Ka farko akwai maza, we never surrender har abada.
Kamar yadda kuke kallo dai, da safiyar ranar Asabar da ta gabata ne, 12 ga watan 12 2020, almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah na birnin Katsina suka fito kwansu da kwarkwata domin tunawa da rana gami da watan da sojojin Najeriya suka yi ta'addanci da kisan gilla a Zaria, wanda ya daidai da ranar 12 ga watan 12 2015. Masu jerin gwanon dai sun taso ne daga unguwar Madawaki, sannan suka bi ta sabon titin Darma har zuwa titin Rafin Daɗi. Daga nan suka ɓilla ta sabon layi zuwa Gwangwan. An karkara wannan jerin gwano a bakin labirari kusa da babban masallacin Juma'a na Katsina. Masu jerin gwanon, maza da mata, yara da manya, suna tafe suna rera waƙoƙi na alhini gami da takaici na abin da ya faru a irin wannan rana. Haka kuma suna ɗauke da hotunan jagoransu Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizahullah da wasu hotunan da ke ɗauke da irin abin da ya faru na kisan gilla da kuma waɗanda aka rasa a ranar. Da yake jawabin rufiya bayan kammala muzaharar, wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaki Hafizahullah na Katsina, Sheikh Yakubu Haya, ya fara da kawo makasudin fitowarsu da kuma faɗin irin abin da ya faru a ranar, inda yake cewa: Taron mu da bayan shekara 5 da kisan kyashin Zaria a yau alama ce ta cewa Allah na tare da mu. Dan ya kamata a ce kowa ya kama gabansa ne, tunda ana harbi da kisa ne. An kashe sama da mutum 1000, aka tona katafaren rami aka zuba su, maza da mata, wasu na hailala, amma aka mai da ƙasa aka rufe su. Wasu matan da ciki, wasu jarirai ne, wasu tsofaffi ne, amma aka sa ƙasa aka rufe su, aka sa katafila ta bi ta kansu. Suna nan a Mando, in mutum na so ya je ya gani. Kuma ba a gushe ba, har yau ɗin nan gwamnatin Najeriya na ci gaba da kashe almajiran Sheikh Zakzaky, ya ji Sheikh Yakubu Yahaya. Daga ƙarshe dai Sheikh Yakubu Yahaya kira da kakkausar murya ga gwamnatin Najeriya da ta gaggauta sakin Sheikh Zakzaky Hafizahullah da mai ɗakinsa, domin tsare su ya saba ma doka, kuma hakan na nuna gazawa da kuma irin tsantsar zalunci da gwamnatin Najeriya ke nunawa gami da wariya ga wasu ɓangare. Ƙarshen rahoton kenan. Bin Yaƙub, Almizan TV, da Katsinan Najeriya.